To da haka malamai sai suka ce azumi an kasa shi gida uku, ko ya kasu gida uku. Kashi ɗaya shine saumul awam, wato azumin gama gari wanda kowa yana iya yin sa. Wato in an ɗau niyyar azumi daga huduwar alfijir zuwa faɗuwar rana, amma mutum yana shargallansa, yana sai shirga ƙarya, yana annamimanci, yana ta surutai da sirri na magana, sannan yana zuwa ya je ya nemi halal ya nemi haram, sannan yana sauraron kalmomi wanda ba su dace ba, harshensa yana faɗa wa mutane maganganu, ya yi ba'a, ya yi gatse, ya yi izgili, ya yi zagi, duk da wannan harshen nasa. Sannan in magariba ta yi, komai ma zai rarin ya zuba cikinsa, ba ruwansa da halal ko haram. Sannan baya tunanin azuminsa ya karɓi ko bai karɓi ba. To wannan shine azumin gama gari. A ƙa'idar fiƙihu ya yi, amma a magana hukuncin lahira malam sai wani fa bai yi ba. Ba wanda zai ce wanda iya wayannan azuminsa ya karye ko ana neman sai ya rama azumi. Amma maganar kiyama wannan azumin ya masa rana ba zai ba. To sai na biyu shine suka ce somul khawas, shine azumin zaɓaɓɓun mutane, wanda idan suna azumin ba sa ci ba sa sha. To bayan sun yi wannan kuma to sun riƙe harshen, baya faɗa wata kalma sai abin da Allah ya yarda da ita. Ba zai zagi ba, ba zai yi ƙarya ba, ba zai zamba cikin aminci ba. Duk wani abu da Allah baya so a harshe ba zai ba, sai dai a maganar da Annabi alaihi salam ya faɗa, falyaqul khairan, in babu kuma zai ja bakinsa ya shiru. To yana cikin siffar saumul khawas, azumin keɓantattun mutane. Sannan kunnensa ba zai yarda ya saurari wani abu da Allah bai yarda da shi ba, na yi da mutane, na zagi da mutane, na dai wani abu duk da ba mai kyau ba, to ba zai saurara ba. Ko jiya ana zai tashi daga gurin ya bar gurin, kamar yadda Ubangiji ke cewa yani za su sami itumu ayati la yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin gairi. Zai tashi ya bar gurin. Sannan kafarsa ba zai taka ya je inda Allah ya hana ba. Duk inda za shi sai inda Allah yake so ya je, ko a farillance ko kuma halak ne gurin ya je, kuma musahabi ne ya je. Sannan hannunsa ba zai ɗau abin da Allah ya hana ba, ba zai taɓa abin da Allah ya hana ba, ba zai doki abin da Allah ya hana ba, zai kame hannunsa ga biran ta'addanci. Sannan bayan yawa wannan sai kuma kiyaye mu'amalarsa da mutane, ya zama mai haƙuri. Idan wani ya masa, ya soke shi ko ya zage shi ko ya masa wani musgunawa, sai shi ai haƙuri, ni azumi nake yi. To sannan in magariba ta kuma, to zai kiyaye hukuncin shari'a wajen buɗe baki, kuma zai ƙoƙari ya ga cewa da halak ya wannan buɗe bakin. Sannan bayan ya sha ruwa kuma zai shiga cikin abu guda biyu. Ɗaya, yana jin tsoro ko a wannan wunin ya yi wani abu na kuskure wanda bai sani ba, Ubangiji ya yi watsi da azuminsa. Na biyu, yana kyautata wa Allah zato tun da ya ce ya azumin kuma ya yadda ya tabbatar a zuciyarsa bai yi ha'inci ba, domin azumi ya sarƙe ke da imani da taƙawa. Shi sa ce ya allazina amanu kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna. Turken su ɗaya ne, taƙawa zuciya ce, imani zuciya ce, shi ma azumi zuciya ce. Ya tabbatar bai yi wani ha'inci azumin ba. To Ubangiji kuma duk wanda ya masa yanda yake so to ba zai tozarta shi ba. Saboda haka yana kyautata wa Allah zato ya karɓi azumin nasa domin bai yi almundahana ba. Sai yana jin tsoro wataƙila a mazauninsa na haɗa mai yin kuskure ko mai yin kuskure, wataƙila wani kuskuren da ba za a wato an watsar da azumin. Saboda haka in an sha ruwa abu biyu zai yi. Ɗaya, zai dinga istighfari ko akwai kuskuren da yi. Na biyu kuma zai dinga hamdala ko Allah ya karɓa. To wannan shine sawmul khawas, abin da ake so kenan. Sai sawmul khawasil khawas, wannan ba na sauran jama'a ba ne, na annabawa ne alaihi salatu wassalam. In suna sa ba sa tuna kowane irin makhluki daga su sai Allah kurum. Wannan ba za a ce sauran jama'a za su yi ba. Wanda ake nema wannan na tsakiyar, wanda zai maka amfani, zai canja ka, zai komai. Saboda shi azumi kamar kwas ne dama. Mutum ma'aikaci yana zuwa kwas a ƙara masa, kaifafa masa basira. To zan a saita ka A daidaita ka ka sabu da bin Allah subhanahu wataala, shi sa aka ɗora azumin. Wannan shine abin da ni nake gani ko na fahimta dangane da azumi inda ya rabu a gurin masu yinsa.